Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yanzu yanzu gwamnatin Najeriya, gwamnatin Ahmadu Bola Tinubu, ta umarci CBN da ta fitar da kimanin tan miliyan 500 wajen ganin cewa an fitar da masara mai kimanin wannan, duba da yanayin yadda mutane suke cikin halin ha'ula'i a Najeriya. Lallai babu shakka mutane suna fama da yau da gobe a dangane da yanayin yadda ake ganin cewa wannan mulki shine ya haifar masu. Wanda ko kaɗan wannan mulki bai nuna cewa shi ya haifar masu ba, duba da yanayin yadda ita kanta gwamnatin akalla bata kai shekara ɗaya ba da farawa. Wanda waɗansu mutanen suke cewa dama a jira a gani menene gwamnatin Ahmadu Bola Tinubu za ta yi wajen ganin cewa an wanke talauci da kuma kunci da yake a cikin zukatan mutane 'yan Najeriya. Duba da yanayin abubuwan da suke faruwa na tsadar rayuwa, musamman yanayin lokacin da kai tsaye aka ji da rantsar da Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin cewa ya cire dukkanin wani subsidy na man fetur, wanda yake tunani da kuma zargin wani cewa ai waɗansu manya ne na ƙasar suke amfani da wannan damar suna cutar da talakawa, wanda shi kuwa talakan ƙasar Najeriya ko kaɗan baya amfana da wannan damar da aka samu. Lallai babu shakka wannan abu ya ƙara jawo taɓarɓarewar rayuwa da kuma tsadar rayuwar da kuma shiga ha'ula'i na 'yan adam. Lallai haka ɗin ya jawo wajen ganin cewa mutane sun gane ba su da wata kima da daraja a wajen mutane. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene yake faruwa a dangane da wannan umarni da Bola Ahmed Tinubu ya bayar. Shin za a amfani da umarnin ko kuma ba za a yi ba? Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa masu sauraron mu, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Gwamnatin Najeriya, gwamnatin Ahmadu Bola Tinubu, ta ba da umarni wajen ganin cewa CBN ta gaggawar fitar da kuɗi kimanin tan miliyan 500 ta yadda za a siyo amfani wajen ganin cewa an raba talakawa. Lallai babu shakka hakan ya yi wa waɗansu mutanen daɗi, sai dai waɗansu sun ce an daɗe ana ƙasa ana ruwa ƙasa na tsotsewa, ta yadda a kwanakin baya aka fitar da sanarwar cewa an buɗe boda ta yadda kayan masarufi da kayan abincin duka zai sauƙi, wanda sai kuma daga baya aka gano cewa lallai babu shakka wannan buɗe boda da aka faɗa ƙarya ne, babu shi babu alamarsa, wanda waɗansu mutanen har sun fara tsalle da murna da rawa ta yadda za a samu a saka samun abin da za a ci a rana. Lallai duk wani ɗan Najeriya ya san da cewa Najeriya a da can ba haka take ba. Najeriya ƙasa ce wacce take mawadaciyar ƙasa, wanda a ƙasashen Afirka ma ake ganin Najeriya ita ce lamba wajen tattalin arziki na ƙasa, wanda sai daga bisani yanzu haka aka zo aka karya Najeriya aka lalata ta ta inda 'yan ƙasar Najeriya suke cikin wani mawuyacin hali, tsadar rayuwa, wanda komai ka taɓa jau, komai ka taɓa jau. A hakan ne Bola Ahmed Tinubu ya tunani ya hango irin abubuwan da suke faruwa wajen ganin yanayin yadda za a yi a daƙile wannan tsadar rayuwa da ake ciki. Dole sai kayan masarufi sun sauko, kuma sai an sauko da kayan abinci. A don haka ya ba wa CBN umarni ta maza ta saki waɗannan maƙudan kuɗi wajen a tallafa wa 'yan Najeriya. Sai dai fa waɗansu 'yan Najeriyan hanyar suna nan suna tunani da saran cewa wannan abu ba lallai ne ya yiwu ba, ta yadda aka yi ta yin alƙawarurruka daga hawan Bola Ahmed Tinubu ba a cika ko guda ɗaya ba. Sai dai idan an niyyar ƙara abu sai ga an ƙara, wannan shine yake yiwuwa. A nan ne aka tabbatar da kuma gano cewa ai masu kuɗin yanzu ba tausayin talakawa suke ba da 'yan siyasar mu gabaki ɗaya, wanda mutane suke cikin jau ɗin rayuwa. To mu dai fatan mu a nan wajen shine Ubangiji Ilahu ya tabbatar da alkhairi akan ƙudurin Bola Ahmed Tinubu. Amma lallai babu shakka wannan babban ƙuduri ne, wannan kuma babban sa rai ne. Amma ta wani fannin waɗansu na ganin cewa ko da an ce za a yi aiki wanda ya dace, to lallai babu shakka fa kawai faɗa za a yi, amma ba za a iya zartarwa ba, musamman irin wannan na kyautatawa al'umma kamar haka, don sun gano cewa shugabanni ba sa ƙaunar su ko ɗaya. Wannan magana ce irin ta marasa son ci gaba. A riƙa yin fatan alkhairi kuma a riƙa yin zaton alkhairi, ita ce rayuwa wacce za ta zama ingantacciya. Mu dai yanzu muna yi wa gwamnatin nan fatan alkhairi akan Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. Masu sauraron mu na yau da kullum, menene a bakin ku? Muna jin ra'ayoyinku a dangane da wannan ƙuduri na Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya na yau. Ku ci gaba da yi mana comment.